Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Mata magoya bayan jam'iyyar NNPP a jiya Lahadi sun fito zanga-zangar lumana kan nuna goyon bayan da kiraye-kirayen Kotun Ƙoli kan tabbatar da Gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano. Cikin awa 24 an ceto ɗaliban da aka sace a jihar Kogi. Jami'an tsaron haɗin gwiwa sun ceto mutane 24, ciki har da ɗalibai da malamai da 'yan bindiga suka sace a jihar Kogi. Kakakin 'yan sandan jihar Kogi, William Aya, ya ce akwai ɗalibai 11 da malamai uku a cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da aka kuɓutar. Ƙungiyoyin a League League na ƙasashen Turai da kuma Champions League zuwa yanzu sun fafata, inda kowacce ke fatan lashe gasar ƙasarta kafin a naɗe tabarmar kakar wasanni a 2023. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta WhatsApp akan wannan lambar waya 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Khadija Auwal Cedi, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi ne da ya sada ni da ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.